Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, suna na Saratu Garba Abdullahi, ƙwararriya akan kiwon lafiyar mutanen karkara, sannan kuma malama a Jami'ar Bayero da ke Kano, Najeriya. Da farko ina jajanta mana bisa wannan annoba da ta same mu, wato annoba ta wannan COVID-19 ko kuma coronavirus. Na jajanta mana, na kuma fatan Allah ya kawo ƙarshen ta, sannan kuma ina fatan za mu ci gaba da ɗaukan mataki domin kare kanmu da kuma iyalanmu da kuma maƙwabtanmu da kuma duk wani wanda ya shafe mu. Akwai wani saƙo da wata ma'aikaciyar jinya ta turo da shi. Saƙon ita ma abokiyar aikinta ce ta turo da shi a harshen Spanish, saboda haka sai ta fassara shi da Turanci domin waɗanda ba sa jin yaren Spanish su amfana da shi. Ni ma kuma sai na ga dacewar cewa in fassara shi da yaren Hausa. In na fassara shi, ni ma 'yan uwana Hausawa waɗanda ba sa jin Turanci za su iya amfana da shi. To, da farko sai ta ce a China, inda wannan cuta ta samo asali, ko kuma in ce inda aka fara yin wannan jinya ta COVID-19 ko coronavirus, sun gano ɗabi'ar wannan virus ɗin ta yin autopsy wa mutane waɗanda suka mutu dalilin wannan cutar. Autopsy shine wani bincike da ake yi wa gawa idan ta mutu domin a gane musabbabin abin da ya kashe ta. So suka yi wannan bincike, sai suka karanci wannan virus ɗin, kuma sai suka karanta, sai suka gane ɗabi'ar virus ɗin. Da farko, shi wannan virus ɗin in ya shiga cikin jikin mutum, zai shiga cikin maƙogaro, zai shiga cikin huhun ɗan adam. Saboda haka idan ya shiga cikin huhun ɗan adam, duk wani mucus ko wani majina da take cikin huhu da kuma makonnan hanyoyin iska na jikin ɗan adam za ta yi ƙoƙari ta busar da shi. Idan ta busar da shi kuma, sai ya toshe gabaki ɗaya ƙofofin iska. Don haka idan ya toshe ƙofofin iskan nan, sai ya kasance an samu matsala ta rashin iska, an samu matsala ta ko da magani aka ba mutum, mutum ba zai samu dama ya shiga cikin jikinsa ma ya masa aiki ba. Saboda haka sai suka ce, to in ku haka ne, dole sai an samu hanyoyin da za a kare afkuwar wannan toshewa ta hanyoyin iska a jikin ɗan adam. Duk da cewa wannan ba abu ne wanda yake da sauƙi ba, domin abun yakan ɗauki lokaci, misali ma kwanaki da dama kafin a shawo kansa. To amma sai suka ce idan har mutum waɗanda, misali wanda ma ba shi da cutar, wanda koda ya raɓi mai cutar ne a koda bai raɓi mai cutar ba, za a ɗauki waɗansu matakai, to haƙiƙa za a rage yawan samun wannan tasiri da wannan virus yake yi a hanyoyin iska na jikin ɗan adam. Da farko sai suka ba da shawarar cewa a riƙa ƙoƙari ana amfani da abubuwa masu zafi, ma'ana ana shan abubuwa masu zafi kaman kofi, kaman shayi, kaman romo ko miya mai zafi, ko kuma abu dai wanda yake da zafi. Domin duk abu mai zafi yana ƙoƙari ya ga cewa ya yi tasiri akan huhun ɗan adam, zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya narkar da wani abu wanda yake zai iya narkewa domin a samu buɗewar ƙofofin iska. Sannan abu na gaba sai suka ce zai yi matuƙar dacewa a ce mutum ya rinƙa kurɓar ruwan zafi ko kuma ruwan ɗumi bayan duk minti 20. Hikimar yin hakan shine shi wannan virus idan ka ci shi ko kuma idan ka haɗiye shi, idan ka ɗauki wannan ruwan zafi ka kora, zai kora shi ya shiga cikin cikinka. Idan ko ya samu shiga cikin cikinka, to zai yi arangama da acid da suke cikin cikinka. Wato a cikin ɗan adam mun san akwai hydrochloric acid, akwai kuma gastric acid. So idan yi arangama da waɗannan acid ɗin, saboda haka sai su yi ƙoƙari su rufarwa wannan ƙwayar cuta, sai su yi ƙoƙari su yaƙe shi, sai su fatattake shi ko kuma su kashe shi ko kuma su jikkata shi. To wannan shan ruwa akai-akai ɗin nan shine yake kawo haka. To kun ga idan virus ɗin ya zama ya raunana ko kuma ma ya mutu, ai kenan ba zai iya yin tasiri har ya shiga cikin lungs ɗin, huhun ɗan adam, ya kawo masa matsala ba. So abu na gaba da suka ce kuma shine mutum ya riƙa kurkure bakinsa da ruwan ɗumi wanda aka saka wa ko gishiri ko kuma lemon tsami ko kuma vinegar, wato ruwan kal.
So wannan kurkurewa da za ka yi, ka yi kurkure sosai daga bakinka zuwa cikin maƙogaranka. Wannan kurkurar da kuma wannan abin da yake ciki, ko gishirin ko lemun tsamin ko kuma ruwan kal ɗin nan, zai taimaka shi ma wajen karya lagon wannan virus ɗin, wanda zai kuma taimaka wajen idan ma akwai wani obstruction in wato toshewa na ƙofofin iskoki, za a samu damar dislodging ɗin waɗannan abubuwan da suka toshe wannan ƙofofin iska, sannan a samu maslaha. Sai suka ce abu na gaba shine shi wannan virus ɗin ya kasance yana zama a jikin gashin ɗan adam da kuma suturar ɗan adam. Saboda haka abin da ya kamata mutum ya yi shine yana dawowa gida, in ya fita waje ne, sai ya ƙoƙari ya cire kayan jikinsa, sai kuma ya shiga ban ɗaki ya yi wanka, ya wanke kansa, gashinsa, ya wanke jikinsa sosai. Sannan kayan nan zai iya wanke shi a lokacin. Idan ba zai iya, mutum ba zai iya wanke kayansa kullum in ya fita ba, zai iya ɗiban kayan nan ya sanya su a rana. In rana ta doke su sosai, rana ma tana kan yi tasiri wajen karya lagon ƙwayar cuta kowace iri ce ma, ba sai lalle sai virus kawai ba. Saboda haka a riƙa ƙoƙari ana shanya a kaya. So abu na gaba sai suka ce shi wannan virus ɗin kuma yakan, in ya sauka akan abu wanda yake kaman abubuwa na ƙarfe, kamar surface na ƙarfe haka, kaman a tebur ne na ƙarfe, a hannun ƙofa ne, kujera ce ta ƙarfe, a hannun kujera ne na ƙarfe, ko dai wani abu, to yakan ɗauki lokaci mai tsayi kafin ya mutu. Ma'ana wani lokacin yakan ɗauki misalin kwanaki ma wajen 9 zuwa 10 yana raye kuma yana da ƙarfi yanda zai iya shiga jikin ɗan adam ya cutar da shi. Saboda haka sai aka ba da shawarar cewa idan mutum ya shigo gida ko kuma a waje ne ma dai, a rinka ƙoƙari ana tsaftace abubuwa da suke surfaces na ƙarfe, kamar hannun ƙofa, a hannun kujera, a jikin kujerar ne ta ƙarfe, a benci ne na ƙarfe da sauransu. A rinka ƙoƙari ana wanke shi da sabulu, ana disinfecting ɗin shi, ana sanitizing ɗin su. Saboda haka sai ya rage wannan ƙarfin ƙwayar cutar. Sannan idan an fita waje, yawanci ko an shiga bus ne ko an shiga train ne ko dai wani abu rails haka na ƙarfe da za a iya mutum zai iya kamawa, shi ma ya ƙoƙari ya guje shi gaskiya. Ka ɗan riƙe jikinka waje ɗaya har lokacin da Allah zai saka sauka daga inda kake, domin gaskiya ƙarfe yana da kaman wani gida ne na musamman na wannan virus ɗin. Virus ɗin yana surviving sosai akan shi har zuwa kwanaki 9 zuwa 10. So abu na gaba kuma shine idan mutum koda ba shi da wannan jinyar kuma koda bai raɓi wannan jinyar ba, a yi ƙoƙari, tunda abu ne wanda yake yana tafiya ma akan iska, wani lokacin baka sani ba. Sannan kuma idan ma aka, misali yanzu idan mai wannan jinyar ya zo shi ya tari ko kuma ya atishawa, zai iya barin ƙwayar cutar a cikin iska, kai kuma zaka iya zuwa ka shaƙa ka samu. Saboda haka sai aka ce, sai suka ba da shawara suka ce a mutum ya rage shan taba sigari ko kuma yin smoking na kowane irin yanayi. Ma'ana smoking kowane irin yanayi, domin smoking din yakan sa huhun mutum ya zama ya rage ƙarfi, ma'ana ya zama weak. So idan ya zama weak ɗin nan, so sai a samu duk wani abu da wannan COVID zai iya kawowa, sai ku ga shi huhun yana maraba da shi saboda ba shi da ƙarfin faɗa da shi. So a rage duk wani smoking da ko kuma wani abu da zai iya shan taban. Sannan duk bayan minti 20 ana son mutum, ko kana gida ko kana waje ko kana office ko kana ina ne, ka yi ƙoƙarin ka rinka wanke hannunka duk bayan minti 20. Sannan kuma shi wanke hannun za ka yi shi aƙalla akan ruwa, running water, ruwa da ake zubawa, ba wai ruwa ka sa a cikin kwano ka wanke ba. Aƙalla ka sa sabulu dai ka wanke a cikin daƙiƙa 20. Insha Allahu a ni bidiyo na gaba zan yi demonstrating yadda ake yi ya kamata mutum ya wanke hannunsa. So abu na gaba shine a yi ƙoƙari a riƙa cin kayan itace, a ma'ana kayan marmari kamar su lemo, su ayaba, abarba, kankana, gwanda da sauransu. Sannan a yi ƙoƙari ana cin ganyayyaki irin su yakuwa, alayyahu, rama, yaɗiya, kabewa da sauransu. So wa'annan suna taimakawa wajen ƙara mutum kuzari da kuma ƙara wa mutum ƙarfin garkuwar jikinsa yadda zai iya fighting wannan infection ɗin. Sannan kuma suka ce dabba ba ta transmitting wannan, ba ta sa wannan jinyar. Iyakacin abin da aka sani shine mutum ne yake iya infecting mutum. Dabba kamar a kare, a biri ne, a mage ne, ba sa iya infecting mutum. So abin da yana faruwa ne tsakanin mutum da mutum.
So don haka yana da matuƙar mahimmanci mu san abin da ya kamata mu yi a tsakaninmu. Sannan a yi ƙoƙari a kiyayi duk abin da zai sa mutum ya yi mura. Saboda kun san ita kanta mura tana kashe jikin mutum ma physically, sannan kuma tana kashe garkuwar jikin mutum. Saboda haka in har mutum ya yadda yana yin mura akai akai, to idan aka yi rashin sa'a ya ci karo da ƙwayar cutar, sai ya kasance ta yi matuƙar tasiri a kansa. So a rage, a yi ƙoƙari a ga cewa mura an yi avoiding ɗinta. Sannan a guji shan ruwa mai sanyi, duk wani abu ma mai sanyi, saboda kamar yadda na gaya muku da farko, in aka samu wannan obstruction ɗin, aka samu toshewar ƙofofin iska ɗin nan, to akwai matsala. Sannan kuma shan ruwan sanyi ko kuma abu mai sanyi yana ƙara taɓarɓarwa da wannan al'amari na abin da yake ya shafi danganci huhun nan. Saboda haka ai ƙoƙari a guji shan ruwan sanyi. Abu na gaba na ƙarshe shine da kaji wani ƙyas a maƙogaron ka, da kaji wani alamun ciwo ne, alamun zugi ne, alamun zafi ne, ka yi ƙoƙari ka je asibiti domin a duba ka a ga cewa menene dalilin da ya saka samu wannan ƙyas a maƙogaro ko kuma wani dai matsala a maƙogaronka. A yi ƙoƙari a ga cewa in ma jinya ce, an yi ƙoƙari an gane ta da wuri, kuma sannan an shawo kanta da wuri. Ina fatan Ubangiji Allah ya mana tsari daga wannan matsala, Allah kuma ya kawo mana maslaha. Ubangiji Allah ya taimake mu baki ɗaya. Sai kun ganni a bidiyo na gaba insha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.